تعالى نحمده ونستعينه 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 ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin barin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, a yau 26 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1440, wanda kuma ya zo daidai da 31 ga watan 5 miladiya ta 2019. A wannan yammaci da muke, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin surati Taha, inda muka kwana akan aya ta nawa ne za mu tashi? Walaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizaman wa ajalun musamma. Kuma yau shine jajiberan wannan karatu insha Allah. Kamar yadda muka saba, mukan fara ansa wasu tambayoyi kafin mu shiga karatu. Akwai wanda ya rubuto yake tambayar cewa musulmi sun ce ba sa bautar gumaka, amma kuma in sun je Makka suna sumbantar Hajarul Aswad. To ban sani ba, shi musulmi ne ko kuwa? To in musulmi ne ba, in ba musulmi ba ne za mu ansa masa. Musulmi suna sumbanta Hajarul Aswad, suna kuma dawafi a ɗakin Ka'aba domin biyayya da umarnin Ubangijinsu wanda suke bauta masa, wanda ya ce su yi hakan. Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya ce a yi hakan, ba wai shi dutsen ne ya ce a yi masa haka ba, kuma ba ana yin haka don shi dutsen ba ne. Sai na Umar lokacin da ya zo yake shafa shi yake cewa inni la a'lamu annaka hajarun la tadurru wa la tanfa, walaula anni ra'aytu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuk. Sai na Umar yake cewa na san kai dutse ne, baka cutarwa baka amfanarwa, to baka amfanarwa baka cutarwa, ba dan naga manzon Allah yana sumbantar ka ba da ba zan sumbace ka ba. Saboda biyayya ce ga Allah subhanahu wataala, ba wai bautawa shi dutsen bane. Ka'aba da Allah subhanahu wataala ya umarni ayi dawafi, wannan dawafi Allah ake yi wa ba Ka'aba ake yi wa ba. Ubangiji shi ya ce ayi, kamar yadda aka mala'iku aka ce su yi sujada ga Adam, ai ba Adam suka bauta ba, mala'iku suna bauta ma wani ne ba Allah ba, Allah kaɗai suke bautawa, amma an ce su yi wa Adamu sujada sun yi saboda biyayya ga Allah subhanahu wataala. Haka duk abinda Ubangiji subhanahu wataala ya ce ka yi, to yin wannan shine bautarsa, shine bautawa Allah. Masu bautar gumaka ko masu bautar duwar watsu suna bautawa duwar watsu ne a gurin cewa su duwar watsun su za su yi musu, su za su amfanar da su, su za su cutar da su. Suna ga wannan dutsen shine abin bautar su. In ka ce ina Allah ku, za su nuna wannan dutsen. Ce man fa'ala hadha bi alihatikum ya Ibrahim, waye yazo ya abin nan, anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Lokacin da Annabi Ibrahim ya rurusa gumakansu, suka ce Ibrahim kai haka da allolinmu? Saboda wannan gumakan nasu su ne allolinsu. Haka shi kuwa musulmi ba ya da wani abun bauta in banda Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Wasu na ganin cewa kamar Annabi Musa shine wa ga Annabi Haruna, domin in ba haka ba ya zai kama kansa da gemunsa yana ja, domin annabawa su ne a gidan tarbiyya da ladabi. To wannan ba magana ce ta ilimi ba, magana ce ta ilimi ba. Na farko dai ba waye ce maka Annabi Haruna shi abin da Musa shine wa, duk wanda suka san marubuta tarihi ba wanda yake rubuta haka. Jan gemunsa da jan kansa wani abu ne da yake yinsa cikin bacin rai, ganin cewa an shiga hurumin Allah subhanahu wataala. Wanda ya shiga cikin hurumin Allah yanzu ba girmansa ake dubawa ba. Annabi Musa Ba zai tsaya duba cewa ai wana ne ba, bari girmama shi. Yana duba girman wanda aka keta alfarmarsa, shine Allah. Sama yake da wansa, sama yake da koma wane ne. Saboda maganar cewa dan yana wansa ya zai ja gemunsa ba zai ladabi ba, ina ladabi? Yana ganin cewa an maida wani abu ba Allah ba shi ake bautawa, bayan wahalhalun da ya sha a baya wajen ya kuɓutar da su daga Banu Isra'ila, daga Fir'auna da mutanensa, daga nan ya je nan ya dawo kwana 40 ya zo same sun koma bautar gumaka, kuma ga Haruna cikin su. Abin ya tayar masa da hankali. Kakka manta cewa alluna at-taura ne a hannunsa. Alluna at-taura da maganar Allah ce, maganar Allah ce a ciki, amma watsar da su yayi bai sani ba. Zaka ce to ya zai watsar da alluna at-taura yana annabin Allah? Saboda wannan yanayi ne da yake ciki, kusan ya fitar da shi daga yanayin hayyacinsa. Saboda ka yanayin wasu abubuwa ne cikin bacin rai. Shi yasa Allah ce falamma sakata an Musa al-ghadab akhadha al-alwah. Da fushin ya tafi sai ya koma yana tattara allunan, yana ɗauka ya dawo da su a hannunsa. Saboda wannan kawai dan ya jage mun saka ce wai yayi rashin tarbiya, ina magana rashin tarbiya? To sai ka ce yayi ridda tun da ya zubar da alluna, sai ka ce kuma yayi ridda ya zubar da alluna. Ka duba ka ga me ya jawo hakan, shine ansarka. An ce gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana kwana uku ba a dora sanwa ba, kuma an ce yana da yawan kyauta tun ma ba a watan Ramadan ba. To yaya haka? Na'am. To shi ya zaci cewa in an ce annabi yana ana ɗora sanwa, ana kwana uku ba ɗora sanwa ba saboda talauci ne da rashin ba yadda zai yi, ba wannan ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya wadata shi, wajadaka ailan fa aghna, ce mun same kamar baka da komai muka wadatar da kai. Allah ya wadatar da annabi sallallahu alaihi wasallama. To amma duk abin da zai shigo hannun annabi sallallahu alaihi wasallama bayarwa yake, baya barin sa. Haka da an zarar ya an kawo sai ɗauka ya bayar, da an zarar an kawo to za a iya zuwa dan samu tsaiko wani lokaci ba a kawo ba, ko kuma da an kawo ya bayar. Saboda haka ba wai ya rasa ba ne, yana samu amma kuma yana bayarwa, yana samu yana kyauta. Saboda haka menene a ciki na ya za a yi haka ta faru? Kai ma da kana kyautar haka za ta faru a gidanka. Ka riƙa bayarwa in ka samu ka gani. Ya halatta a bisa koyarwar sunna mutum ya baro jihar sai zo ta jihar domin itikafi? Idan kawai saboda falalar wani masallaci ko wani abu, wanda bai halatta mutum ya tattaki daga gari zuwa gari saboda girma wani masallaci uku masallaci uku ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shaddur rihal, mutum ya yi damara kawai tattaki saboda girman wani masallaci ko darajar shi. Wannan ba a yadda a wannan ba. Amma akwai wani abu wanda ba wannan ba, wanda shine yasa ya taho daga jiharsa. Misali, ko watakila akwai wani ilimi da zai samu, ko akwai wasu mutane da zai zauna da su a cikin masallacin zai karu wajen karatu ko wani abu. Wato akwai wani dalili, ba wai girmama ganin cewa wanda masallacin ya fi lada ko yana da wata darajar da tafi wanda ya baro ba. To wannan babu komai idan dan wannan zai zo. Wani wata manufa ce, wani abu ne wanda yake so ya jefi tsuntsu biyu da hoge ɗaya, ya zo ya samu itikafi, kuma watakila ko akwai karatu, ko kuma ya zama in a can ne ba zai iya itikafin ba. Kasance in a can ne wani abin zai iya ɗauke masa hankali, ko zai iya samun shagala ko wani abu daban, ya ga cewa in ya sake guri to zai iya samun nutsuwa ya bautar Allah, wannan babu komai. Amma in doguwar tafiyar ta ta'allaka ne kawai da shi karan kansa masallacin, yana jin wata falala da take yake da shi sama da sauran masallatai, wannan shine ke yana shine ba a yadda ba. Me hukuncin mazinaci mai aure sallah? Da mazinaci mai aure da mara aure duk mazinata ne, ba wani fifiko tsakaninsu. Kowanne laifi yawa Allah kuma kabira ce babba yayi. A sallah ana son za a sa in limami ne za a saba, ana son a samu adali, a samu mutum wanda ba fasiki ba, mutumin ƙwarai wanda mutane za su girmama shi. Don limanci shugabanci ne, babban shugabanci ma ba ƙarami ba.
Zai muku jagora ne akan wani rukuni daga cikin rukunan musulunci, rukuni na biyu bayan kalmar shahada. To wanda zai ja ku a cikin wani al'amari yana da kyau ya zama mutum da kowa ya nutsu da shi, ake ganin girmansa, ake darajta shi. To wanda yake fasiki yayi abin da darajarsa da mutuncinsa zai zube, bai kamata a ce shi za a sa ya zama shugaba ba. Ba wai dan sallarsa tana bata yi ba ko limancinsa in yayi bai yi ba. A in yayi limanci, limancinsa yayi. Limancin fajiri baya, fajircinsa yana kansa, sallarsa kuma da yayi ta kowa da kowa ce. Shi yasa an yarda mutumin da yake shugaba zalimi, fajiri, mugu, in ya zama shine shugaba, shi yake jan mutane sallah, ba za a kaurace wa masallaci ba ko a kaurace wa sallar jam'i ko ta juma'a saboda shi. Sai a je a bi shi sallah, abinda yake na sallar da yayi ku yi tarayya gaba ɗaya a cikin ladanta, laifinsa kuma yana kansa. Da za mu ga cewa magabata sun kasance suna bin wasu azzaluman shugabanni a wancan lokacin, kamar irin su Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Akwai da zai ja tawaga ta alhazai ya zama shine Amirul Hajj. Amirul Hajj a wancan lokaci shine komai, shi yake jagorancin sallah a guraren da ake ayyukan hajji, a Mina da Arfa da Muzdalifa da sauransu. To a lokacin akwai irin su Abdullahi Ibn Umar, akwai irin su ƴaƴansa irin Salim, suna tare da shi kuma suna bin shi sallah. Ba wani wanda yake yadda ya bi shi sallah, duk wanda ya shahara da zalunci da zubar da jinin mutane ba bisa haƙƙi ba. Amma kasancewar shi ne shugaba, to ba za su iya daina bin sallar jam'i ba saboda zaluncinsa. Haka in ya kasance shi wannan wanda aka shaidar cewa ga halinsa, zaɓa za a yi a naɗa shi limancin, to bai dace a sa shi tun farko. Amma in ya kasance limami ne da ko dai masallacinsa ne, ko kuma a'a shi mai masallacin ya ce shi zai saka, ko 'yan kwamitin sun sa shi sun ce ba za su cire shi ba, to ba za ka daina sallar jam'i, ka daina zuwa juma'a ba saboda shi. Za ka je ka yi, sai dai idan akwai wani masallacin kusa da kai inda za ka fi nutsuwa, kana iya ka je. Amma sallar da ya yi da kai ba ta da wata matsala, sallar ta yi. Wanda yana tambaya ne ke cewa a kisar Annabi Adam alaihi salam a cikin wannan sura, suratu Taha, da kuma waɗansu wurare a cikin Alkur'ani, an nuna cewa shaidan ya yaudari Annabi Adamu ya ci bishiyar da aka haramta masa ci, shi ne ma har aka fito da shi da gidan aljanna. Amma a cikin suratul Baqara tun farko Allah subhanahu wataala ya ga mala'iku cewa zai sanya shi khalifansa a bayan ƙasa. To yana son a ƙara masa bayani game da wannan. To ina ji wannan makararre ne. Wannan makararre ne, ka makara. Saboda haka abinda zan ce maka, ka je ka nemi farkon karatun, akwai an saka nan, ba wani bayani zan ƙara maka. Ka zo a makare. Menene hukuncin musulmin da yake cikin damuwa ta rashin nutsuwar zuciya sakamakon yawan wasuwasi da shaidan yake masa a koyaushe, wanda har ya shafi ayyukansa na ibada? To wasuwasi babu shakka daga shaidan ne, shine wanda yake wa mutane wasuwasi, wasu su fi sudurin nas, shine babban makamin shaidan wajen sa maka sake-sake a cikin rai. Kuma galibi kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya nuna sahabbansa, yana yin haka ne ga waɗanda suke da imani, baya yi wa waɗanda suke mutanensa ne, su ya riga ya saye su, shikenan su waɗannan sun zama nashi, sai dai kawai ya ba su assignment, su ma zai su yi wani abu, su ma su zama shayadinul insi, yuhi ba'dhum ila ba'd Zukhruf al-qawl ghurura, sai dai su je su yi taiwa junansu. Amma wanda yake na kirki, wanda ya ga alamar imani a zuciyarsa, to shi su yake damu da irin wannan waswasi. Kucin da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suka koka masa, yake cewa kuna jin haka a ran ko? Suka ce sai zaka sarihul iman. To wannan tsantsar imani ne, imanin ka ne yake so ya farauce ko ya sace maka. Inda a ce babu komai a cikin zuciyar sai abinda shi yake so ko bukatunsa ne a ciki, ba abinda zai dame shi da kai.
Barawo baya zuwa kango da ba komai a ciki ya dire ce zai je sata. Kaga ya je guri, to yana tsammanin akwai wani abu mai tsada, akwai wani abu mai daraja a gurin ya sace. Saboda tunda har yake kai ma farmaki da wasu waswasinsa, to wannan shi wannan alama ce ta cewa zuciyar tana da kyau. Shi yasa wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama da wani yake gaya masa cewa yakan ji wani abu a ransa da ya furta wannan abun gara a ce ya suntumo daga sama, wato gara ya halaka ya mutu da a ce bakinsa ya faɗi abin da zuciyarsa take saka masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to alhamdulillahi alladhi radda kaidahu ila alwaswasa. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tsayar da kaidin Iblis a waswasin kawai, ya zama na ba zai yi wani abu a bakinsa ko a aikace ba wanda zai nuna Iblis ya yi nasara. Sauraka yayin da ka ji irin wannan, ka nemi tsarin Allah daga Iblis, kuma ka kawar da kanka daga wannan waswasi, ko ma me yake saka maka ka fitar sha'aninsa. In a cikin ibada ne yake yawan sa maka kokonto, to ka riƙa watsi da kokonton, kada ka riƙa aiki da shi. Duk abin da zai gaya maka a cikin wannan kokonton, to ka ɗauke shi da wani muhimmanci. In sallah kake yake riya maka cewa ko alwalarka ta kare, ci gaba da sallarka. Kada ka bar sallarka sai in ka ji wani abin da tabbas alamar karewar alwala ce, amma dan wasu wasun sa kakka fasa yin sallarka. In raka'o'in ka yake kawo maka cikas, ya ce bi kai ko uku kai, kawai gina akan abin da ya fi maka rinjaye a zuciyarka, ka watsar da wannan kokwantan da yake ranka. Wannan shine zai magance maka shi. In yayi ya gaji, to wataƙila zai tsahirta maka. Amma in yana yi maka wasu wasun kana yadda, duk wani abin da ya saka maka ka yadda. In alwala kake, sai ka kusa gama alwala sai wasa wasu wasun cewa ba daidai kai faro alwalan nan ba, ko ka yi tsallake, sai kuma ka dawo farko. Sai ka je za ka wanke kafa, sai ce ka tsallake shakar hanci ko wani abu, sai ka kuma dawowa farko. To shi kenan sai ka yi wajen minti nawa kana alwala, ko sai ka gama ka je za ka yi kabbara, kawai sai ya gaya maka cewa anya a bayan hannunka ko ba wata lam'a da ta bushe, sai ka dawo ka sake alwala. To haka zai ta maka. Amma ka watsar da shi, ko me zai saka maka kawai kai banza da shi, to alama ce cewa kai ba za ka wato miƙa kai bori ya hau ba, ba za ka ba shi dama ba. To wannan zai sa wasu waƙin ya yi maka sauƙi. Babu matsala ga mutumin da yake yin itikafi ya fita ya sayi abinci a waje. Babu komai don mai itikafi ya fita ya nemi abincin da zai ci, ba zai zauna da yunwa ba. Sai dai in akwai mai kawo masa, zai kawo masa inda yake itikafi, to wannan shi ya fi dacewa. Amma babu laifi don ya fita ya je ya nemi abinci ya ci. Ci gaba da karatu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Allah ya ce walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba dan kalmar da ta rigaya ta gabata daga Ubangijinka ba, wa ajalun musamma, da kuma wani ajali, wato wani wa'adi wanda yake kayyadajje, lakana lizaman, to da azaba saukar musu da azaba ta zama dole. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala yake bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana a cewa ya halaka al'ummomi a baya da yawa, amma su waɗannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙyale su duk da cewa suna yin abin da ya cancanci su ma a halaka su. Abinda waɗancan al'ummu da aka ambata da Ubangiji subhanahu wata'ala ya halaka su, abin da suka yi ya halaka su shine abin da su ma waɗannan suke yi. Mai waɗancan suka yi aka halaka su ne kafircewa annabawansu, Da ƙaryata su, da ƙaryata ayoyin da Allah subhanahu wataala ya ku annabawa da su. To su ma waɗannan yanzu suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama sun ja da shi, sun ƙaryata shi, sun cutar da shi. Saboda haka sun yi abin da su ma za a halakar da su. To amma Ubangiji subhanahu wataala bai halakar da su din ba. Shine a nan yake bayan, Allah yake bayanin abin da yasa bai yi hakan ba. Abin da Ubangiji yasa bai yi hakan ba, Allah subhanahu wataala ya riga ya kaddara. Sabaqat walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba da wata kalma da ta riga ta gabata daga ubangijinka ba. Ubangijin ya riga ya tsara komai tun lokacin da ya halicci duniya, ya tsara waɗannan ga irin rayuwar da zai ba su dama su yi, ga sanda zai, ga ayyukan da zai ba su dama su yi, ga kuma abin da zai biyo bayan ayyukansu. Za su yi ayyuka a nan iri kaza iri kaza, daga baya kuma Ubangiji subhanahu wataala zai musa kayya iri kaza. A ciki ba a tsara cewa wannan al'umma za a halaka ta ba. Allah bai yi wannan tsarin ba. Kalimarsa ta riga ta gabata haka, an riga an kaddara musu haka rayuwarsu za ta kasance. Wa ajalun musamma, akwai wani wa'adi sananne kayyadajje da Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya ajiye musu na halakar da su, amma ba ta irin waccan hanya da aka halakar da al'ummomin da suka gabata ba. Ko dai ta hanyar Ubangiji subhanahu wataala a nan duniya waɗanda ya kaddara wa halakarsu a hannun musulmi su a kashe su a wajen yaƙi. Don haka cikinsu akwai waɗanda tun a yaƙin Badar, irin su Abu Jahal, irin su Umayyah ibn Khalaf, tun a yaƙin Badar aka kashe su. Uqba ibn Abi Mu'ayth tun a yaƙin Badar su aka kashe su. A lokacin Ubangiji subhanahu wataala ya fara ɗanɗana musu hudar abin da suke yi. Wasu kuma lokacin mutuwarsu, in sun zo mutuwa nan za su fara ganin azaba kuma su gan kabari har kuma lokacin da alƙiyama za su tashi. To kaga kowanne akwai sanda Ubangiji ya riga ya kaddara masa, shine ajalun musamma din. Ajalun musamma hadafi ne akan kalimatun, walaula kalimatun, yadda maganar take, walaula kalimatun sabaqat min rabbika wa ajalun musamman lakana lizaman. Kama saboda tsayuwar wato aji aya, kuka kula da aya take tsayawa da alifun maksura, idan aka ce lakana lizaman abin zai zama akwai za ta tsaya da tanwini ne. To shi yasa sai aka kaddamar da lakana lizaman shine jawabin, wa ajalun musamma din shi kuma ma'tuf din aka jinkirta shi. Amma an ka zo wajen bayani ko wajen fassara ce walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba dan kalmar da ta riga ya ta gabata daga ubangijinka ba, wa ajalun musamma, da kuma wani wa'adi kayyadajje, lakana lizaman, to da azabtar da su ya zama tilas, wato da tun a nan za su ga azaba Ubangiji subhanahu wataala zai saukar musu da ita. Wannan ayar hujja ce ga waɗanda suke ƙaryata kaddara, kamar mu'tazilawa, kamar qadariyya, waɗanda suke cewa babu kaddara, wato Ubangiji bai rubuta komai ba, komai ka gan shi yana faruwa sabo fil ya faru can a baya ba inda Allah ya rubuta wannan ya ajiye. Wannan aya da ire-iren su da suke bayyana haka suna nuna cewa Allah subhanahu wataala yana kaddara abu kuma yana gudanar da abubuwansa gwargwadon yadda ya kaddara. Laula kitabun min Allah sabaq lamassakum fima akhadtum azabun azim. Ake cewa laula kitabun min Allah sabaq, ba dan wani abu da Allah ya riga ya rubuta ya riga ya gabata ba, to da abin da kuka karɓa ɗin nan sai azaba mai girma ta same ku a dalilinsa. To Ubangiji ya riga ya rubuta cewa haka ba za ta faru ba, saboda haka Ubangiji ya yafe muku. Don haka akwai wannan, kuma irin waɗannan ayoyi suna nan da yawa waɗanda suke nuna Ubangiji subhanahu wataala yana barin mutane saboda wata kaddara da ya riga ya tsara musu har zuwa lokacin da wannan kaddara za ta cika. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kadzabtum fasawfa yakunu lizama. Ce ba don wani abu yasa Allah yake wato rangwanta muku ba sai dan addu'ar ku, addu'a da kuke ta yi kuna roƙon Allah. Ko lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yayin da wata musiba ko ta annoba Allah ya saukar da ita, nan nan suke zuwa su ta roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a Allah ya janye musu, yayi addu'a Allah ya ɗauke musu, sai kuma an ɗauke musu sai kuma su koma abin da suke yi su ci gaba da inna kashiful azabi qalilan innakum aidun. Ce za mu ɗauke muku azabar ɗan lokaci amma za ku koma, za ku ci gaba da abin da kuke yi. To wannan addu'a ita kan sa Ubangiji subhanahu wataala ya rangwantawa wasu daga cikin bayinsa wanda sun cancanci Abinda suka cancanta na azaba. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam, fasbir ala ma yaquluna, don haka kai haƙuri akan abin da suke faɗa, wasabbih bihamdi rabbika, kai tasbihi tare da godewa ubangijinka, qabla tulu'i shamsi, gabanin hudowar rana, wa qabla ghurubiha, da kuma gabanin faduwarta, wa min ana'il layli fasabbih, a wasu lokatai na dare kuma kai tasbihi, wa atrafan nahari, da gefen yini da gefen wuni, la'allaka tarda, domin ka yarda da sakamakon da za a yi maka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wa sallama da cewa ga abin da zai yi, bayan ya gaya masa cewa babu wani wanda zai halakar cikin waɗannan magabta nashi da suka tsangwame suka tsangwame sahabbansa, Ubangiji ba zai halakar da su ba kafin lokacin halakar su, kafin lokacin su yayi. To saboda haka zai bar su, ila za su ci gaba da abin da suke yi da takurawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da takurawa sahabbansa, da takurawa danginsa. To haka ya haƙuri, ya haƙuri, Ubangiji ya kwadaitar da shi akan haƙuri, ya haƙurƙurtar da shi, ya kuma zaburar da shi akan cewa ya ci gaba da yin abin da yake yi na kiransu zuwa ga bautar Allah subhanahu wata'ala da isar da saƙon da yake kansa. Ubangiji ya ɗora masa na ya isar da saƙon Allah. Kada abin da suke yi masa ya zama na ya sa shi ya gwiwarsa ta yi sanyi. A'a, ya yi haƙuri. Fasbir ala ma yaquluna, ka yi haƙuri akan abin da suke gaya maka. Za ka ji kalmomi na ƙaryatawa, suna kiran ka maƙaryaci, za ka ji abubuwa na izgili, za ka ga abubuwa na rashin kunya, za ka ga cutarwa gare ka, za su gaya maka sunaye iri-iri, za su ce maka matsafi, za su ce maka boka, za su ce maka mawaƙi, za su ce maka mai taɓin hankali, ba abin da ba za su ce maka ba. To kada ka gaggauto musu da azaba, kada ka damu da abin da suke yi maka. Fasbir ala ma yaqulu, ka yi haƙuri akan wannan abin da suke faɗa. Akwai lokacin da Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya yanka musu, don haka akwai wanda cikinsu za su yi imani, akwai kuma waɗanda Ubangiji subhanahu wataala ya yanka musu wannan lokaci har sai sun cinye shi. Don haka kai ci gaba da haƙuri. Me za ka yi ya taimaka maka akan wannan haƙurin? Shine wasabbih bihamdi rabbika, ka yi tasbihi tare da gode wa Ubangijinka. Wato ka tsarkake Ubangijinka. Tasbihi shine tsarkake Ubangiji daga dukkan wata tawaya, tare da masa godiya da tabbatar masa kamala, tare da cikakkiyar soyayya da girmamawa. Wannan shine abin da Ubangiji subhanahu wataala ya umarce shi da shi. Ta yaya zai yi waɗannan abubuwa? Ta hanyar yin salloli. Yayi sallah qabla tulu'i shams, kafin hudowar rana, su ce sallar asubahi, wa qabla ghurubiha, da kuma gabanin faduwar rana, ita ce sallar la'asar. Ubangiji ya umarce shi da ya kiyaye salloli waɗanda suka ƙunshi girmama Ubangiji subhanahu wataala, kamar da Allah subhanahu wataala ya ce wasabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar, kai tasbihi tare da gode Ubangijinka da yammaci da kuma safiya. To wannan shine abin da zai taimaka maka wajen ka samu sanyin zuciya, wajen ka daina jin damuwa daga abin da kake gani ko kake ji ko ake yi maka ko ake yi wa mutanenka. Saboda dukkan wani wanda zai shiga cikin wata damuwa ko yake cikin wani aiki na alkhairi amma aka sako shi gaba, ake so a ga cewa an kawo ƙarshen wannan aiki da yake ko an taɗiye shi, to abin da zai yi shine wannan abu da Allah ke gaya manzansa: ya yi haƙuri, ya jure, ya kau da kai, ya kuma nemi tallafi, ya kuma nemi taimako daga Allah. Ta yaya zai nemi taimako daga Allah? Wajen ƙarfafa alaƙarsa da Ubangiji subhanahu wataala, yin salloli da suka ƙunshi tasbihi da zikiri da ambatan Allah. Wannan su ne abin da za su taimaka masa. Ya ayyuhal ladzina amanu ista'inu bis sabri was salah. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku nemi taimako ta hanyar haƙuri da kuma sallah. Haƙuri da sallah su za su taimaka maka akan duk abin da ka saka. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza hazabahu amrun fazi'a ila salah. Duk sanda wani abu ya taso wa Annabi sallallahu alaihi wasallam turnuƙo masa, to sai kaga ya zabura zuwa sallah. Ya ce arihna bis salati ya Bilal, samar mana hutu, samar mana raha ta hanyar sallah ya kai Bilal.
Kira sallah mu je mu shiga sallah mu samu nutsuwa, mu samu kwanciyar hankali. Haka babu wani abin da zai sa wa mutum nutsuwa da kwanciyar hankali na zuci kamar sallah. Ya yi haƙuri. Kuma babu wani abu da mutum zai ɗauko a rayuwarsa ya ji cewa wannan abin aiki ne babba kuma aikin alkhairi, ya ga kuma waɗanda suke ƙiya da abin ta ko'ina sun kewaye suna ƙoƙarin su ga sun lalata wannan aikin nashi, babu abin da zai taimaka masa irin ƙarfafa alaƙarsa da Ubangiji. Bayan ya haƙuri, ya kau da kai, ya gani bai gani ba, ya ji bai ji ba, to ya haɗa alaƙarsa da Ubangiji, ya ƙara ƙarfinta. Shi yasa lokacin da Allah subhanahu wataala ya fara ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, ya fara ba shi wahayi, ya san ya ba shi aiki mai girman gaske. A ce yanzu yadda duniyar nan take duhu kirin, take cike da saban Allah da kaucewa hanyar Allah da zalunci, a ce shi yanzu zai tashi ya yi kira akan a dawo a shiga haske, a dawo a yi watsi da duk abin da ake mara kyau, a riƙe mai kyau, a yi gaskiya, a yi kaza, a yi kaza, shi kaɗai. Babu shakka wanda aiki ne babba. A lokacin a duniya wa zai taimaka masa? Babu kowa. Allah subhanahu wataala ya ce tashi, qum fa anzir, tashi kai gargaɗi. Saboda haka yana buƙatar wani abin da zai samu support wanda yake da shi ne zai iya tsayawa da kafafuwansa. Shine Allah subhanahu wataala ya saukar masa da suratul muzammil, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Ubangiji ya gaya masa cewa tashi yayi ta tsayuwar dare, ya dare, qum al-layla illa qalila, ka tsaya kai sallar dare sai dan kadan zaka bari a daren, nisfahu ka cinye rabin sa, aw inqus minhu qalila, ko ka dan rage kadan daga rabin, aw zid alaihi, ko ka ƙara akan rabin, warattil alqur'ana tartila, ka tsaya ka karanta qur'ani yadda ya dace, inna sanulqi alayka qawlan saqila, lalle mu za mu saukon maka da wata magana mai nauyi, tace alqur'ani. Wannan da'awa da Ubangiji zai dora masa alhakinta abu ne mai nauyin gaske, amma ya sani inna nashi'atal layl, tsayuwar dare, hiya ashaddu wat'a, ita tafi tsanani game da samar da nutsuwa a zuciyar bawa, wa aqwamu qila, tafi dacewa a zance. Saboda ka tsaya cikin dare kai qiyamul layli zai taimaka maka. To wannan shine sinadarin da Allah subhanahu wataala ya fara bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama dan ya ji ƙarfin isar da wannan sako, domin saƙon yana da nauyi. To wannan ba shi kadai ba, dukkan wani wanda zai tunkari wani abu da yake ganin babba ne, gagarumi ne, to ya riƙe wannan sai ya ga canji, sai ya ga taimako na Ubangiji subhanahu wataala. Sai Allah subhanahu wataala ana yake ga masa fasbir ala ma yaqulun wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Kai tasbihi tare da gode Ubangijinka qabla tulu'i shams, gabanin hudowar rana, tace sallar asuba, wa qabla ghurubiha, da kuma gabanin faduwar rana, tace sallar la'asar. Ubangiji ya san wannan shine zai yaye masa damuwarsa, shi zai yaye masa bakin cikin da yake gani safe da yamma, kullun gani yake ga alkhairi ya zo da shi, amma wasu suna ƙoƙarin su ga sun barar da wannan alkhairi, kowa ya rasa. Allah ce walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allah ce tabbas mun san maganganun da suke gaya maka suna maka kunci a zuciyarka, suna takura maka, suna damanka. Allah ce mun san da wannan, amma ga maganin abin da za ka yi ka samu sauƙi, fasabbih bihamdi rabbik, kai ta tasbihi tare da Goje Ubangijinka, wa kun minas sajidin, zamanto cikin masu sallah, masu sujjada, su ne masu yin sallah. Da haka sallah wani abu ne da yake ƙara wa mai imani ƙarfin imaninsa, ke ƙara masa ƙarfin alaƙarsa da ubangijinsa. Ibn al-Qayyim yana cewa koyaushe ya je sai ya samu Ibn Taymiyyah bayan asuba yana zaune, yana ta lazimi, yana ta abin bayan an sallah asuba, baya barin inda yake sai yayi rana tayi sannan ya sallar ishraq sannan ya tashi. Shine yake tambaye sai ya ce yake gaya masa, ya ce ai wannan shine karin kumullo na, ya ce in ban yi wannan ba to yinin ba abin da zan iya yi. Wannan da ka gani ina yi shi yake ƙara min kuzari, wanda da shi ne nake iya yin komai da kaga duk wani wato kazar-kazar da zaka ganni, to wannan shine sinadarin.
Kuma ka gwada ka gani, da ambatan Allah da tsayawa gaban Allah subhanahu wataala wani abu da yake ƙara lafiya ma, lafiyar jiki ma yana ƙara maka, zai ƙara maka ƙarfi, abinda kake ganin ba za ka iya ba sai ka iya shi. Ka gwada ka gani. Da yawa daga cikin malaman tafsiri sun tafi wajen fassara qabla tulu'i shamsi da cewa ana nufin sallar asuba, wa qabla ghurubiha ana nufin sallar la'asar. Wannan shine tafsirin Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, shine tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, shine tafsirin Al-Wahidi littafin Al-Wasit da Al-Basit da Al-Wajiz, shine tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, shine tafsirin Ibn Taymiyyah da Ibn Kathir da Ibn Rajab. Don haka suka fassara wannan gaba qabla tulu'i shamsi cewa ana nufin sallar asuba, wa qabla ghurubiha ana nufin sallar la'asar. Ibn Taymiyyah a cikin Jami'ul Masail nashi yana cewa wasabbih bihamdi rabbika, yake cewa da yawa daga cikin malaman tafsiri sun fassara ta da cewa kai sallah tare da gode ubangijinka da ya ba masa. Yake cewa Ibn al-Jawzi a cikin littafinsa Zadul Masir bai ma ambaci wani kauli wajen tafsirin wannan gabar ba, sai kawai magana da ya cewa wasabbih bihamdi rabbika ay salli lahu bilhamdi wathana'i alayhi. Maganar kawai da ya kawo kenan, wato kai sallah ga ubangijinka tare da yi masa godiya da yabansa. Shi ke cewa fassara at-tasbihu bis-salah, tasbih a fassara shi da sallah wani abu ne wanda ya zo a hadisai da yawa. Daga ciki akwai hadisin Jarir ibn Abdullah al-Bajali wanda yana cikin sahihaini, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, yake cewa kunna inda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama idh nazara ila al-qamari lailatal badr. Muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana daren 14, wata yana 14, sai ya kalli wata bayan ya cika da haske, sai yake cewa ama innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha la tudammuna fi ru'yati. Yake cewa lalle za ku ga ubangijinku ranar gobe kiyama kamar da kuke ganin wannan watan, ba tare da kuna turere ne a tsakaninku ba, ba buƙatar wani ce an kare masa. Yadda kuke ganin watan nan tar, to haka ranar gobe kiyama za ku ga ubangijinku. Fa in istata'tum, annabi ce to idan kuna iyawa, alla tughlabu ala salatin qabla tulu'il shamsi wa qabla ghurubiha faf'alu. Idan za ku iya kada wani abu ya rinjaye ku ya fi ƙarfin ku akan sallah gabanin hudowar rana da kuma sallah gabanin faduwar ta, to ku yi haka. Thumma qara'a, sai ya karanta. A cikin ruwayar Muslim, ruwayar Abu Khaythama da wasu daga cikin wanda suka rawaito hadisin, thumma qara'a Jarir, sai Jarir ya karanta wannan aya wa sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi, aya da take suratul Qaf, wa sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub, sai karanta wannan aya. Thumma qara'a, za ga yawancin ruwayoyi sun zo thumma qara'a kamar shi manzo Allah ne karanta ayar, amma yadda Ibn Rajab yake faɗa cewa idraji ne, wasu daga cikin masu ruwaya ne suka shigar da wannan, amma qira'ar ta shi Jarir ibn Abdullah al-Bajali ce, shi ya karanta wannan ayar domin ya fassara wacce magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ce wannan aya tare take tafiya da wannan magana ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ce bihamdi rabbika, tare da godewa da yaban ubangijinka, wato tare da ambatansa da gode masa da ya masa da'a da bauta masa. Babu shakka godiya ga Allah subhanahu wataala da ya masa da'a da ya masa yabo a cikin sallah rukuni ne, domin ba sallah ba za ta cika ba sai da Fatiha. Wanda duk zai yi sallah babu Fatiha to sallah sa ba ta yi ba. La salata bi illa bi fatihatil kitab. Saboda ce babu sallah sai an karanta Fatiha, sai an karanta ummul kitab a cikin ta. To Fatiha kuma rabinta godiya ne, yabo ne ga Allah subhanahu wataala da kuma kamba shi da fadar girmansa. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka maliki yawmiddin. Zaka ga waɗannan yabo ne da godiya da kambama ubangiji subhanahu wataala. Gabanin a fara sallah akwai du'aul istiftah wanda shi ma yakan ƙunshi wannan subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk. Kambama ubangiji tun gabanin a shiga da kuma an shiga. Sannan a ciki dago daga ruku'u za a ce rabbana lakal hamd. Kaga godiya ce da yabo ga ubangiji subhanahu wataala a cikin sujjada subhana rabbiyal azim, a cikin ruku'u kai subhana rabbiyal azim Bihamdihi ko subhana rabbiyal azim, cikin haka sujjada subhana rabbiyal azim, da dukkan tsarkake Ubangiji ne da gode masa. Saboda haka sallah ta ƙunshi wannan. Haka in an kira sallah da tasbihi, kaga babu mamaki, saboda mai saboda ta ƙunshi tasbihi din, ta ƙunshi gode wa Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa wani guri Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa sallah an kira ta tasbihi domin a cikin ta akwai tsayuwa, akwai karatun Alqur'ani, kuma ana kiranta raka'a saboda ta ƙunshi raka'a, ta ƙunshi sujjada. Saboda haka wanda yake sallah tsayuwa yake yi, yana yaban Ubangiji subhanahu wataala a tsayuwarsa da zamansa, yana tasbihi a ruku'u, yana tasbihi a sujjada. Saboda haka sallarsa ta ƙunshi tasbihi, ta ƙunshi godiya. Don haka yana tasbihi tare da gode wa ubangijinsa. Don haka as-salatu tasbihun bihamdillah, sallah tasbihi ne tare da gode wa Ubangiji subhanahu wataala. Ubangiji ya ambaci waɗannan salloli guda biyu da farko, qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Akwai hadisi a cikin Sunan Abi Dawud da Mu'jam at-Tabarani da Al-Kabir da Sharh Mushkil al-Athar na Tahawi da Sahih Ibn Hibban da Mustadrak al-Hakim da Sunan al-Kubra na Baihaqi da wasu littafai da yawa. Hadisin Abdullah ibn Fadala wanda ya ji daga babansa. Babansa yake cewa allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya sanar da ni, ya karantar da ni. Cikin abin da ya karantar da ni ya ce wa hafiz ala salawatil khams, ka kiyaye salloli biyar. Kala sai shi abin nan, sai shi Fadala yake cewa sai na ce inna hadhihi sa'atun li fiha ashghal famurni bi amrin jami' in ana fa'altuhu ajza anni. Ya Rasulullahi, waɗannan lokuta ne da ina da ayyuka da yawa masu nauyi, masu yawa a kaina, a gaya mun wani abin da in yayi dai zai wadatar da ni. Wato waɗannan lokuta sun ciki, sun wato ayyukan sun cika mun lokaci na, a gaya mun abin da zan yi ya wadatar da ni. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hafiz ala al-asrayn, ka kiyaye salloli al'asar biyu. Sai ce wa ma kanat lughatana, wannan ai ba harshen mu ba ne, mu san asrain mai ake nufi da asrain ba. Annabi yake cewa mal asran, Annabi sai ce salatun qabla tulu'i shamsi wa salatun qabla ghurubiha, sallar da take gabanin hudowar rana da kuma sallar da take gabanin faduwarta. Kaga ita ce al-asran, sallar azhar, sallar abin nan, sallar asuba da sallar la'asar. Wannan shine ake kira at-taghlib, wato an rinjayar da sunan ɗaya akan ɗaya. Sallar la'asar sunanta sai rinjaye akan sallar asuba, sai ake ce al-asran. Al-asran kamar yadda ake cewa al-abawani, ana nufin al-abu wal ummu, amma sai sunan al-abu din sai rinjaye. Ko ce al-umarani, ana nufin Umar, Abubakar da Umar, sai ce al-umarani. Da ko ce al-qamarani, ana nufin rana da wata. To wannan shine at-taghlib. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam amfani da shi, ya ce al-asrani ana nufin sallar asuba da kuma sallar la'asar. Wannan hadisi zahirin sa yana da iskali, domin kamar yana nuna cewa idan mutum ba shi da lokacin yin salloli biyar kawai yayi waɗannan biyu sun isa. Haka zahirin hadisi yake nuna. To kuma wani abu ne da ya ci karo da dukkan wani abu da aka sani daruriyatid din, cewa waɗannan salloli biyar babu maganar a ce a rage maka su. In za ka yi su ka yi su, in ma baka yi su ba na bin ka bashi. Wanda ya ce ya Rasulullahi ni zan musulunta amma salloli biyu zan iya yi, Annabi ya ce shigo, shigo musuluncin, ba za mu ki karɓar ka ba a matsayin musulmi dan ka faɗi wannan, amma shigo in kai kalmar shahada je ka je sallolin biyun ne, amma za ka ɗanɗana ka ji daɗinsu, ka ji zaƙinsu, kai da kanka za ka ce an kira sallah, za mu je mu yi sallah. Sau haka in mutum ya zo ce zai musulunta amma ya kawo wani sharaɗi, ba da ya sharaɗin da ya shi ruguza la ilaha illallah ɗin ba ne gaba ɗaya, to sai a karɓa. Ce shi zai musulunta amma fa ba zai haƙuri da shan giya ba. To kaka ce gaskiya mu musulunci za ka yi ka yi, in ba za ka yi ba ka ba mu guri. Ka za samu ɗan zafin kai, ce kaga mu fa musulunci nan za ka yi, ba fa damuwa muka yi ba sai ka ƙaru, muna da yawa dama. Saboda ka zo ka yi, in ba za ka yi ba kama gaban ka. A'a, giya ce ba ka iya sha ba, to zo dai ka yi musuluncin, je ka ci gaba da shan giya ka. Shi da kansa musuluncin zai gyara shi. Shi ne Annabi yake sabai suna mamaki, Annabi ce za su yi sallolin, ku bar su za su yi. To da wani hadisi a malamai sun yi fassararsa kamar Al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra da ya kawo shi, yake cewa watakila abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi farko cewa ka kiyaye sallolin nan biyar a farkon lokutan su, da zarar lokacin su yayi ka tashi kai. To sai yake nuna cewa yana da ayyukan da watakila ba zai iya kula da farkon lokacin ba.
Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to duk yadda za a yi waɗannan biyun kakka bari farkon lokacin sai wuce. Kamar yana nuna masa muhafaza ne ala awail awqatihinna, ba wai yana nufin muhafaza akan yayi ko ya bari ba. To wannan shine abinda Al-Baihaqi yayi fassarar hadisin. Ibn Hibban shi ma ya masa fassara wata mai kama da irin wannan. Haka nan Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Umara ibn Ruwaiba, yake cewa naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lan yalijan nara ahadun salla qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Ba wani wanda zai riƙa sallar gabanin fuduwar rana da gabanin faduwar ta kuma ya shiga wuta. Wato ba wanda zai tsare waɗannan salloli yana yin su yadda ya kamata, yana muhafazar yin su, kuma ya kasance ya shiga cikin abubuwan da zai kai shi wuta. Wato kamar Ubangiji subhanahu wataala zai taimaka masa duk wanda zaka ga yana tsare waɗannan salloli, salatul fajr da salatul asr. Salatul fajr sallar da yawanci mutane suna bacci ake tashin su a ce su yi ta. To galibi mutum da ya kwanta in ba wanda yake da imani ba, musamman ma an je an gaji an wahala, a zo a ce kuma an tashe ka ka tafi masallaci kai sallah, mai imani zai yi wannan. Haka in har kana wannan to alama ce cewa eh lalle da gaske ne imaninka. Sannan sallar la'asar sallah ce lokacin da take shiga, lokacin an zo ƙarshen cin kasuwa, hada-hada ta fi yawa a lokacin. Yan kasuwa a lokacin ake ta lissafe-lissafe, ma'aikata a lokacin ake ta shirye-shiryen barin ofis, waye-waye. To sai ga wani lokaci an shagala, wani sai ga sai lokacin yayi nisa bai an kara cewa lokaci yayi ba. To sai aka ce wanda zai kula da waɗannan lokutan to babu shakka zai kula da sauran lokutan sallarsa. To kuma wanda duk zai kula da sallolinsa, to inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, zai samu kariya daga shedan, wanda kuma wannan zai zama dalilin samun wato shigarsa aljanna. Haka wannan ayoyi suna ishara ne zuwa ga salloli guda biyar. A gaba Allah ce min ana'il layli wa min ana'il layli, a cikin wasu lokuta kuma na dare, wasu sa'o'i na dare, fasabbih, nan ma kai tasbihi tare da godewa ubangijinka. Anan malamai suka ce ana'ul layl anan ana nufin sallar maghrib da sallar isha'i, sallar maghrib da sallar isha'i. Sai wa atrafan nahar, da gefar rana, ta kuma ce sallar azhar. Sau haka kaga salloli biyar duk umarni da su ya sun shigo nan gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya umarni da su anan. A wani guri Ubangiji subhanahu wataala ya ce min al-layli fasabbih, cewa adbaras sujud, wa adbaras sujud da bayan sujjada. Wasu daga cikin magabata kamar Umar Ibn al-Khattab, kamar Ali ibn Abi Talib da Abu Huraira da Al-Hasan da Sha'bi da Ibrahim an-Nakhai da wasu daga cikin magabata sun fassara adbarus sujud da cewa ana nufin raka'o'i biyu bayan sallar magriba. Sautari Ubangiji subhanahu wata'ala yakan hada tasbihi tare da tahmidi a guri guda, tasbihi na Ubangiji tare da tahmidinsa. Kamar anan Ubangiji subhanahu wata'ala ya hada su, fasabbih bihamdi rabbika a cikin suratul Baqara, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wasabbih bihamdi rabbika hina taqum wasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. A sunan da yawa cikin Alqur'ani Ubangiji yana hada tasbihi tare da godiya. Tasbihi da tahmidi wato nafiyu ne da ithbat, korewa Allah subhanahu wataala dukkan wani nakasa, dukkan wani aibi, dukkan wata tawaya tana ƙarƙashin kalmar tasbihi. Abinda kalmar tasbihi take nuna kenan, ka korewa Allah dukkan wata nakasa. Tahmidi kuma ithbat ne, kana tabbatarwa da Allah dukkan wani abu na yabo, dukkan wata sifa ta kamala, ithbatul mahamid lillahi azza wajal. Duk wani abin da yake yabo ne to Allah ya fi cancanta da shi. Saboda haka yayin da mutum ya ce subhanallahi wa bihamdihi, to ya korewa Allah dukkan wata tawaya, ya kuma tabbatarwa da Allah dukkan wata kamala. Saboda haka suna kunshe ne da al-ithbatu da an-nafi wal ithbat. Ubangiji ya umarci Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yin wannan. Wa atrafan nahar, gefar rana. Atrafan nahar anan ana nufin sallar azhar a gurin yadda wasu malamai suka fassara, kamar al-Wahidi, al-Baghawi, as-Sam'ani sun fassara atrafan nahar cewa ana nufin gefar rana, wasu abin sallar azhar. Wasu kuma suka ce sallar azhar da magariba ake nufi. Ibn Jarir at-Tabari shi yana cewa sallar azhar ake nufi da sallar magariba. Hakanan al-Qurtubi shi ma tafsirinsa ya fassara atrafan nahar da cewa sallar azhar taraf ne, wato yini na farko yana fara daga Yana fara ne daga hudowar rana, to sai tike da sallah azhar. Sannan wannan kuma in ya fara daga sallah azhar sai ya tike a magriba. Saboda haka sai suka ce atrafan nahar da ake nufi a nan sallar magriba, a sallar azhar, afwan, sallar azhar da kuma sallar magriba. Wannan a ƙarshen wato gefen rana na farko, wannan kuma a ƙarshen gefenta na biyu. Su ne ake nufi. Idan Ibnu Jarir yana cewa su ake nufi da wannan aya, yake cewa li anna salata adh-dhuhri fi akhir taraf an-nahar al-awwal, sallah azhar tana ƙarshen gefen yini na farko, wa fi awwal taraf an-nahar al-akhir, kuma tana farkon gefen yini na farko. Gefen yini na farko yana fara daga azhar. Fa hiya fi tarafaini, tana tsakiya kenan. Ga taraf na ƙarshe shine maghrib, ga taraf na farko shine asuba, ita kuma tana tsakiya, sallah azhar kenan. Wa taraf thalith, taraf na ƙarshe na uku shine kuma ghurubu shams, lokacin da rana ta faɗi. To shi yasa aka ce atraf, shi yasa aka zo wa atrafan nahari, aka kira abin atraf da sigar jam'i, zama ba gefe ɗaya ba, gefa, gefen farko sallar farkon yini, farkon rana, sannan gefe na biyu azhar, gefe na uku shine lokacin faduwar rana. To haka suka fassara abin. Za mu ga a cikin suratu Hud, Ubangiji subhanahu wataala tarafayn nahari ya ce wa aqimis salata tarafayn nahari wa zulafan min al-layl. Ba a ce atraf ba, sai aka ce tarafayn nahari. Anan kuma sai aka ce atrafan nahari. To wasu sai suka ce munasaba a nan a cikin suratu Hud an ce tarafayn nahari, geffa guda biyu, nan kuma an faɗi geffa da yawa. Suka ce a can at-tasniya ja'at 'ala al-asl. Al-asl shine a ce farko da ƙarshe, wannan farkon yini, can ƙarshen yini. Asuba, sallar asuba daga nan farkon yini yake fara, sannan kuma ƙarshen yini yana fara da sallar magariba ne. Saboda haka ayat ta zo bisa asalin yadda abin yake. Nan kuma da aka yi jam'i, an yi jam'in ne li amlil labs, domin an san cewa ɗaraf guda biyu kawai ake da su, don haka ko da an yi jam'in ma ba za ka samu wani rikicewa ba, ka san biyu ake nufi. Tunda a wasu suna cewa lugal Arabiya akan fara jam'i tun daga biyu ma, tun daga biyu akan fara yin jam'i. Wa qad sagat qulubukuma, qulub jam'i ne, amma da aka ce kuma mutum biyu kuma, fa su ce jam'i yana iya farawa tun daga mutum guda biyu ne. To wasu suka faɗa ka, wasu kuma suka faɗa abin da muka faɗa a baya cewa alfijir taraf ne, azhar da al'asar taraf ne na biyu, sannan kuma taraf na uku magariba da isha'i. Saboda kan aka hada ya zama atraf. Wasu kuma suka ce a'a, saboda ana nufin kwanaki ne daban-daban, ai ba kwana ɗaya ake nufi ba. Kowace rana akwai tsaraf ɗinta, kowace rana akwai tsaraf ɗinta. Saboda kan aka hada zai zama atraf, cewa atrafan nahari da kuma wato gefen yini. Allah ce la'allaka tarda, domin ka samu wato domin ka yarda da irin sakamakon da za a baka. Wato Ubangiji subhanahu wataala ya umarce ka da kai haƙuri, ka bi abin a hasannu, ka kuma lizimci ibada ta hanyar bautar Allah subhanahu wataala da salloli a lokutan su da tasbihi da tsarkake Ubangijinka akan abin da duk suke gaya maka ɗin nan. Shi kuma Ubangiji subhanahu wataala zai maka sakayya, zai maka sakayya a nan duniya, zaka ga abin da zai faranta maka rai, abin da zai sa zuciyarka ta nutsu ka huta. Sannan kuma a ranar gobe kiyama zaka ga irin tagomashi da Ubangiji zai maka har sai ka ji ka gamsu. Allah na cewa la sawfa yu'tika rabbuka fatarda, sannan Ubangijinka zai yi ta baka har sai ka ci ka gamsu, ka gamsu. Hadisi ya tabbata cikin sahihaini daga Abu Sa'id al-Khudri, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah tabaaraka wa ta'ala yaqulu li ahli al-janna ya ahli al-janna. Allah subhanahu wa ta'ala zai ce wa 'yan aljanna, ya ku 'yan aljanna. Fa yaquluna labbaika wa rabb, labbaika wa sa'daik, ce ya Ubangiji an sawarka biyayya gare ka. Fa yaqulu hal raditum, ce kun yarda, wato abin da muka ba ku kun yarda yanzu kun gamsu. Fa yaqulu wa ma lana la narda wa qad a'taytana, me zai hana ba za mu gamsu mu yarda alhalin ka ba mu, ka ba mu, a'taytana ma lam yu'ta ahadun min khalqi, ka ba mu abin da ba a ba mu wanda daga cikin halittarka ba. Fa yaqulu ana utikum afdala min dhalik, Allah ce zan ba ku abin da yafi wannan, zan ba ku abin da yafi wanda na ba ku. Qalu ya rabb wa ayyu shay'in afdala min dhalik, to wani abu kuma zaka ba mu fiye da wannan da ka ba mu, aljanna da ka ba mu da ni'imomin da muke ciki, akwai wani abu da yafi wannan?
Allah ce da su uhillu alaikum ridwani fala askhatu alaikum ba'dahu abadan. Zan saukar muku da yardata, ba zan sake fushi da ku ba har abada. Cewa ridwanun min Allah akbar, haka yarda Allah ta ci game da komai, ita ce ƙarshen abin da ɗan adam yake buƙata ya samu. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya yarda da shi. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun samu wannan albishir tun a nan, radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, sun yarda da shi, shi ma ya yarda da su. Saboda su yardaddun Allah ne, Allah ka samu cikin su. Wanda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, da kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.